Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Jiki a sanyaye ta tashi ta juya ta koma ɗaki. Bata jira komai ba ta yi wanka ta bar gidan. Zuwa ta yi mama ta bata kuɗin mota ta bi KSTA zuwa Katsina ta je ta dubo. Sunanta shine na 59 cikin mutane 200 za su je ranar Alhamis a yi screening ɗinsu su kuma zana jarabawa. Daga nan za a zaɓi mutane 100 a cikinsu. Duk farin cikin da take ji a cikin ranta haka bai hana mata jin sanyin jiki nan ba da faɗuwar gaba. A matuƙar kasalance ta koma gida, sai a tasha ta sami yogurt ta sha don babu abin da ta saka a cikinta. Sai ta waya ta tura wa su mama saƙon ta ga sunanta, kai tsaye gida ta wuce. A ƙofar gidan suka yi karo da Anty Hauwa, 'yar autar ɗakin su baba. Ita kuma za ta fita, ta yi saurin ɗan duƙawa tana gaida ta. Ta ɗauke kai kamar bata ganta ba, ta wuce abinta. Ta bi ta da kallo cikin sanyin jiki, bata san me matar take nufi da su ba. Ƙiri-ƙiri bata ƙaunar ta ita da 'yan uwanta. Ko da yake duka gidan bata ƙaunar kowa sai Anty Umma da iyalanta. Amma tsanar ta fi munana a kan mama da su. Ta ji an ce ƙawar Anty Umma ce tun yarinyarta. Wataƙila ko tana taya Anty Umma ɗin kishi ne. Ta ɗaga kafaɗa kawai ta shige gidan. A tsakar gida ta samu Anty Umma kaɗai ita da wasu yara biyu 'yan unguwar suna taya ta haɗa kwakumeti. Kwanan nan fa ta fara sai da shi, haka take ta tsalle akan sana'a, yau ta yi wannan gobe ta yi wancan. Ta yi sallama ta mata sannu da gida, da fara'arta ta amsa har tana tambayar ta ya gajiya da rana. Tsabar mamaki sai da wayar hannunta ta faɗi ƙasa. Allah ya sa ma screen guard ɗin wayar mai matuƙar ƙwari ne. Ta tabbata da sai ta yi raga-raga. Kasa amsawa ta yi kawai ta bi ta da kallo tana tambayar kanta. Anya Anty Umma ce kuwa? Ita kuwa ko a jikinta ta ƙulla kwakumeti mai yawa a leda ta miƙa mata. Ta ce, "Karɓa ki ɗanɗana ki ji. Na yau ya yi taushi ba kamar wanda na yi ranar nan ba. Ai shi ya sa ma ba a siyar da wancan ɗin ba da wuri." Ita kam cike take da tsananin mamaki take binta da kallo. Ta karɓa baki na rawa ta mata godiya ta shige ɗaki. A kan kayanta ta ajiye shi, ta cire hijabin jikinta ta linke ta ajiye ta ita ma. Wayarta ta saka a silent ta kwanta cike da addu'ar Allah ya sa ta iya yin barci. Tana kwanciya Allah ya bata sa'ar barci ya ɗauke ta, sai can bayan la'asar ta tashi, sai da ta sake yin wanka saboda zafi. Yanayin damina ya fara shigowa a lokacin. Da dare baba yana dawowa ta jira a kan shi da sanar da shi sunayensu ya fita kuma ranar Alhamis za su je a musu screening. Ya tambaye ta wa ya bata kuɗin mota. Bata ɓoye mishi ba ta ce mama ce. Kawai ya gyaɗa mata kai kawai ya gyaɗa mata, don haka ta tashi. Washe gari ta fito a shiryenta tsaf za ta je wajen su mama, daga can ta wuce makaranta. Anty Yaha da Anty Umma na tsakar gida, kowa yana harkar gaban shi. Ta musu sai an jima, gaba ɗayansu suka amsa. Anty Umma har da binta da a dawo lafiya da Allah ya tsare hanya. Da mamakin matar a cikin ranta ta fita. Bata taɓa tsammanin zuwan wannan ranar ba, musamman saboda zuwan Anty Hauwa gidan. Matar ita ce ainihin ma'anar tauraruwa mai wutsiya, wadda ganinta ba alkhairi ba ne. Bata taɓa zuwa gidan nan abin arziki ya biyo baya, kamar wata hayaƙi haka take. Duk ranar da za ta je gidan kamar wadda take ƙara sanya almatsutsan Anty Umma su ƙara hauhawa haka take kasancewa. A karo na farko a rayuwarta ta ga wani bambanci. Amma da yake babu mamaki a cikin al'amura na Ubangiji, ƙila shiriyar da suke yawan roƙa mata ce ta same ta. Babu zato babu tsammani ta yi concluding hakan a cikin ranta. Da yake sai can wajen azahar sannan ta fita ranar, bata samu mama a gida ba, tana wajen aiki.
Don haka ko bayan da suka taso daga makaranta sai da ta koma ta can suka gaisa sannan ta koma gida. Bayan ta gama cin abincin dare, ta zauna a gefen shimfiɗarta tana waya da Yaya Iman. Suna nan sai ga Sauda ta shigo da kofi a hannu ta dire mata a gabanta. Da mamaki ta bi ta da kallo kafin ta sake mai da kallon ga kofin da ta ajiye. Kunun gyaɗa ne da ya sha haɗi, sai tashin ƙamshi yake yi. Ta ji miyanta yana tsinkewa. Sauda ɗin bata ce mata komai ba, ta samu waje ta zauna ita ma tana shan kunun. Sai da suka yi sallama da Iman ɗin sannan ta ƙara kallon Sauda ɗin. Sauda ta ce, "Kunun gyaɗa ne muka yi, na ce dole ma a ɗebar miki don na ga kina yawan sha." Allah sarki, sai ta ji wani irin sanyi yana kwarara a cikin ranta. Ta ji kamar ana kwashe mata wani nauyi daga kanta. Wannan satin ko kuwa wata ɗaya. Wannan satin ko kuwa wata ɗaya kama. Cike yake da abubuwan mamaki da burgewa. Ta yi murmushi gratefully. Ta ɗauki kofin ta kai baki ta sha, garɗi sosai ya mata daɗi fiye da tunaninta ta ce, "Gaskiya ya yi daɗi sosai, na gode." Sauda ta ce, "Sai kike bani tausayi wallahi." Da sauri ta kalle ta ta ce, "Tausayi kamar yaya?" Ta ce, "Idan kika tafi ƙasar waje karatu mana, ke ga ki ba a gida ba, balle ki ce za ki dinga samun abincin gida a can." Ta ce, "Ai zan tafi da wasu daga nan, kuma ma an ce a can ma akan samu abincin irin na nan, sai dai tsada kawai." Sauda ta yi waving da hannunta cikin alamun nuna hakan ba wani abin a zo a gani ba ne. Ta ce, "Wannan ai duk ba damuwa ba ne, kina da mu da su Yaya Abbas, ai ba za ki yi wani tsadar abinci ba. Ko da yake mu ma 'yan rakiya idan muka je can ɗin ai dole mu leƙa lungu da saƙo na California mu samo miki waje mai sauƙi da tsafta kafin mu yo kwana." Bakin Bahijja fa ya kasa rufuwa, yaushe rabon da su zauna ita da Sauda kamar yanzu dai har su yi wata hira ta a zo mu gani. Kafin ta bata amsa wayarta ta shiga ƙara. Sam sai ta ji bata son kiran ya shigo yanzu. Ta so su ci gaba da hirar da Sauda, bata sani hakan ko na lokaci ɗaya ba ne ko kuma zai ci gaba da faruwa. Sauda ta kalli wayarta da ke ta haske ta ce, "Yaya Abbas ne ko?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Ki ɗauki wayarki, dama kallo muke yi a ɗakin mama na fito, bari in je in ƙarasa." Ta tashi ta fita ita ma da tana zuwa yin kallon dukkaninsu, amma ta fi ziyartar ɗakin Anty Yaha. Daga baya ta zo ta daina. Haka kawai sai ta dinga ji kamar bata dace ta shigar musu ɗakuna ba. Like she's not welcome or something. Sai da kiran ya katse ya sake kira sannan ta ɗaga da saurinta. Ya ce, "Your Royal Highness, barka da dare." Sai ta kwashe da dariya ta ce, "Barka dai, Your Excellency." Shi ma ya yi dariya ya ce, "Ai ke ce Your Excellency, ai ke ce Your Excellency ɗin Angel, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau yaya, ya aiki?" Suna hirarsu tana karɓar kunun gyaɗa har ta shanye shi tsaf. Ta ajiye kofin a gefenta. Ita kuma ta jingina da bango suna ci gaba da hira. A hankali ta ji idanuwanta suna rufewa, ta fara zuba hamma babu ƙaƙƙautawa. Har sai da yayan ya fahimta ya ce, "Barci kike ji ne?" Sai dai tuni ta yi nisa a barcinta, bata ma ji mai ya ce ba. Ya saurara yana jin sautin numfashin da yake tashi a hankali. Murmushi ya saki yana girgiza kai a hankali. Bahijjar she is just so cute and adorable, it's not funny. Ya raya hakan a ran shi ya ce. Ya raya hakan a cikin ranshi. Ya yi ƙasa da murya kamar wanda yake raɗa ya ce, "Sweet dream, my little angel. Yaya Abbas yana kewarki sosai." Ya kashe wayar yana murmushi. Ita kam ma bata san lokacin da wayar ta silale daga hannunta ba, ita ma ta bi bayan wayar ta zube a kan shimfiɗa. Sauda ta shiga ɗakin ta yi tsaye a kanta tana ƙare mata kallo. Girgiza kai ta yi ta juya ta fita daga ɗakin.
Da wani irin sanyin jiki ta tashi washe gari ta fita. Ta fi danganta hakan da kwanciyar da ta yi bata yi addu'a ba da irin mafarkin da ta yi. Duk da zafin da ake yi, hakan bai hana ta ɗora ruwa mai ɗumi ta yi wanka ba, sai lokacin ta ɗan ji ƙarfi a jikinta. Cike da wata irin kasala da sanyin jiki ta shirya jikinta. Wani irin kakarin amai ta ji yana yunƙuro mata lokacin da za ta zubo shayi za ta sha. Babu shiri ta kau da kai tana kakari da yamutsar fuska. Ranar haka ta fita bata karya ba. Tunda ta je ta zube a kan katifar mama bata motsa ba sai da aka kira sallar azahar. Rabi ta yi ta leƙowa tana tambayar lafiya, amma ba ta da kuzarin amsawa. Sai da ta yi sallah sannan ta samu ta tura tuwon masara miyar kuɓewa da Rabi ɗin ta yi. Da ƙyar ta iya yin loma shida ta ture shi gefe. Rabi ta tsura mata idanu cike da tuhuma ta ce, "Wai ke lafiyar ki lau?" Ta koma ta jingina da bango tana ajiye numfashi kamar wadda ta yi gudun alatsi ne. Ƙarfe 4 ma bata rufa ba ta koma gida ranar saboda yadda take jin alamun zazzaɓi a jikinta. Tana shiga gidan Sauda, wadda bata san abin da ya hana ta zuwa makaranta ranar ba, ta bi da faranti mai ɗauke da farfesun kifi. Ai tana jin ƙamshin kifin nan ta miƙe da gudu ta fita. Tun kafin ta kai banɗaki ta fara kelaya amai a tsakar gida. Su Anty Yaha suka yi kanta da salati suna tambayar lafiya. Anty Yaha ta taimaka mata da ruwa ta wanke fuskarta da bakinta. Da ƙyar ta iya lallaɓowa da ta dafo bango ta koma ɗaki. Ta bar Anty Umma da Sauda na gyaran waje da ta ɓata. Kafin a yi magariba ta yi amai ya kai sau huɗu. Tun tana yi abu yana zuba har ya zama mai ruwa kawai da kakari. Jikinta yayi irin wani yaushi, yayi laƙas duk da ta fita daga kamanninta. Sauda na zaune a gefenta throughout tana mata sannu. Tunda ta lallaɓa ta yi sallah ta zube a kan abin sallah. Ko motsi bata so ta yi saboda yadda take jin kanta yana bugawa. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake yi mata. Bata san lokacin da Baba ya dawo ba, bata kuma san waye ya faɗa mishi bata da lafiya ba. Kawai sai ganin shi ta yi a kanta shi da Sani kamar likitan gidansu ne. Allah ya sa da hijabi a jikinta ta tashi zaune tana rawar jiki ta sanyi. Baba ya ce, "Sannu, yanzu me yake damun ki ne?" Ta ɗaga baki ta yi magana, wani yunƙurin aman ya sake tuƙo ta. Da sauri Sauda ta ƙarasa wajenta tana ƙoƙarin taimaka mata, sai dai babu abin da ya iya fita daga cikinta. Sani ya ƙarasa ya fara duba yanayin jikin nata, tunda ya fara duba tan yake kaɗa kai har ya gama. Yana gamawa ya tashi ya fita waje inda Baba yake a ƙofar ɗaki. Tana jin yana cewa Baba kada a bata komai a lokacin wanda ya danganci magani, amma a sama mata Maltina da madara sai lemo mai tsami kamar tim ta sha. Idan za ta iya haɗawa da abinci sai ta haɗa. Ya ce washe gari da safe zai dawo ya ƙarasa duba ta, da haka suka yi sallama. Baban ya ba da aka sayo mata Maltina mai sanyi aka haɗa da madara da ruwa. Allah ya taimaka ta samu ta ɗan sha kaɗan sai ta koma ta kwanta. Washe gari kuwa tun da safe wajen ƙarfe 7 sai gashi ya dawo. Babu laifi da ƙarfin jiki ta tashi sosai. Abin har mamaki ya bata. Har ta fara tunanin ta fita wajen screening ɗinta tunda sai ƙarfe 10 za a fara, sai dai ta yi wani irin fari fayau sai ka ce wadda babu jini a jikinta. Ta fita suka gaisa da shi, ya tambaye ta ya jikinta, ta amsa da sauƙi. Jakar shi ya buɗe ya ɗauko wata ƙaramar kwalba ya bata, ya ce ta je ta yi fitsari a kawo mishi. Har ga Allah babu abin da ya zo cikin ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.